Al'umma Annabi su duba, ba da son raina na fito zan yi magana haka ba. Ba da saboda ba kowa zai fahimci halin da nake ciki ba. Shekara 22 sau ɗaya ya dawo gida. Ba kowa zai fahimci halin da nake ciki ba.
To masu bibiyan mu, idan za ku tuna labarin baiwar Allah da na saka muku, ga ta na ƙara saka muku wadda ta fara kuka. Kashi na biyu ne na labarin, wadda mijinta a cikin shekara 22 zuwa 23 sau biyu ta gan shi, kuma an dawo mata da shi da ciwo. To yanzu ci gaban labarin ne za mu saka muku. Ina so don Allah duk wanda zai kalli labarin nan ya kalla tun daga farko har ƙarshe, zai fahimci yadda labarin yake. Ga kuma wanda bai kalli kashi na farko ba, zai iya zuwa ya kalli kashi na farko ɗin.
Haka na haƙura. Shekara biyun nan ta ƙara wucewa. Ana cikin huɗu da wani abu. Na ƙara komawa wurin mahaifina, na ƙara gaya mishi. Sai aminin shi da ke gefen shi sai ya ce gaskiya ya ban izini in je in nemi izini, in je in kai maganan nan gaban alƙali a raba auren in huta, in kula da yarana, saboda wannan wahalan ta yi yawa. In na canja kaman ba ni ba, in je kawai na ya ban izini. Sai na je na nemi babban wansu, na gaya mishi ga halin da nake ciki kuma ina son a taimaka a shiga magana a yi abin da ya dace. Sai ya ce to gaskiya wannan maganar zai gaya mun, an shiga haƙƙin Allah, an shiga haƙƙina. Maganar auren nan kawai dai shi dai bai san yadda in shi ƴar shi ce, gaskiya ya ga ƙoƙarin iyayena. Aka samu aka neme shi. In an kira sai ya ce baya ji, baya ji. Aka tabbatar mishi da cewa ga maganar da na zo da shi, kuma iyaye sun yi haƙuri. Su ma ɓangaren su sun ga haƙurin iyayena. Shi ma kuma ɓangaren su su ma sun ga haƙurina, sun ga haƙurin iyayena. Aka je can ba aka ma alƙali magana, da shike babban gida ne, suka ce ba su son sunansu ya fito, kada a ɓata musu suna. Sai alƙalin ya ce to a neme shi, ya ba da wata 3. In aka yi wata 3 aka neme shi, da abin da aka deciding a dawo. Su da kansu ma suka ce a ba su time ɗin. Alƙalin ya ce to ya ba su. Duk yanda dai aka yi a neme shi a gaya mishi ga halin da ake ciki, abu ya faskara. Sai da aka kai ga raba auren. Da aka ce mishi an raba aure, sai bai ji daɗi ba. Sai yake ce musu cewa shi yanzu dan baya ƙasa kuma baya da iyaye sai yasa za a raba mishi aure. Suka ce ba haka ba ne, an nema duk yanda za a yi baka ba da haɗin kai ba sai yasa. To da aka raba aure sai kuma ba wayan shi da nake kira, duk lokacin da na kira ban samu. Komai sai ya tsaya. Saƙon da yake turowa sai ya fasa. Ba mu ƙara jin labarin shi ba kuma ƴan uwan shi ma ba su da labarin shi. Tun 2003 sai 2012 ina zaune a gida sai gashi kawai kamar daga sama sai gashi ya faɗo. Yarinya na na gefe, sai na ce ga babanku. Sai ta ce min, mama, a TV ya za a yi ki gane babanmu tunda ana nuna wani program ne na Saudiyya a Ka'aba? Sai na ce a'a, gashi nan a tsakar gida, zo ki gan shi. Sai ta fita da gudu. Sai ta gan shi. Sai ta tsaya, ta tsaya, ta tsaya, sai ya gane ta, sai ya ce mama na. Sai ya zo ya riƙe ta. Sai ya shigo ɗaki ya zauna. Ina ta kallon abin kamar a mafarki, na ce daga ina haka? Wa ya kwatanta maka inda muke? Sai duniyan kawai sai ta juya min, sai na ga kamar ba a cikin duniya nake ba. Abin ya ban tsoro, ya ban mamaki. Lokacin nan da ya rungume ta sai suka shigo ɗaki suka zauna. Sai yake tambayan ta ina sauran ƙannenki, sai ta ce sun tafi Islamiyya. Ke me yasa baki je ba? Sai ta ce ba ni da lafiya ne. Kin sha magani? Sai ta ce eh, mamanmu ta bani. Baba, ina ka je tuntuni ba mu gan ka ba? Sai ya ce ga ni na dawo ai. Suka gama abin da za su yi, sai ya ce bari ya je Islamiyya ya duba yaran. Bai dawo ba sai ga yara sun shigo, sai ƙaramin sai yake ce min mama, na ga wani kamar uncle ɗinmu kuma, amma dai shi ya fi uncle ɗinmu tsawo, amma suna kama. Sai na ce babanka ne. Shi ya haife mu? Sai na ce shi ya haife ku dukanku. Sai Ina ya je? Sai na ce ya yi tafiya, yanzu yake dawowa. Sai ya ce to. Wata ɗaya na yi sai ya koma. Kafin ya tafi sai ya ce mun zai je ya dubo kaya. An kawo mishi kaya a Cotonou, zai je Lagos, daga nan zai shiga Cotonou. Insha Allahu zai dawo. Yaushe za ka dawo? Sai ya ce ai tafiyan ba zai wuce kwana 3 ba zuwa kwana 4, da kawai ya kai kayan shi kenan. Ina kan hanya muna communicating. To daman da ya dawo sai babanmu ya tilasta mu ya ce lalle lalle tunda ya dawo in koma in zauna da yarana. Ni kuma a lokacin abubuwa da yawa sun faru, abubuwa da yawa sun kasance wanda ban expecting ba, ban zata ban tsammani ba ya canja. Ina tunanin ya zama min kaman baƙo, ya ta ina zan kama zama da shi. Na ce ma babanmu to shikenan zan yi tunani a kai. Kowa zai kira ni ya ce kai ki koma ki riƙe 'ya'yanki, kowa zai kira ni ya ce ki koma ki riƙe 'ya'yanki tunda ya dawo. Na ce to a taya ni da addu'a. Sai cikin dangina mutum biyu tsofaffi ne, ɗaya ta wurin ɓangaren mahaifiyata ta kira ni sai ta ce na ji an ce ya dawo. Na ce eh. Ta taya ni, ta taya ni murna, ta dinga murna, ta ce to alhamdulillahi. Ta ce to shawaran da zan baki ɗaya ne zuwa biyu. In kin ga ya dawo tsakanin shi da Allah zai zauna kuma ya dawo da abin arziki wanda za ki amfana, 'ya'yanki su amfana, ki koma ɗakin mijinki ki riƙe 'ya'yanki. In ba shi ba ne a gaban ku ke kin sani, ki yi haƙuri da auren sai na ji ana ta cewa ki koma ki koma. Na ce haka ne. Kuma ɗayar dattijuwan ta ƙara kira na, ita a wani guri take daban, ta ce yanzu tana son ganina, ta ji an ce ba uban yarana ya dawo. Na ce eh ya dawo. Daman kusan lokacin da na zauna lokacin da ya tafi ita ko da yaushe ne nake gidanta. Tana taimaka min da ƴan kayan abinci, shawarwari, nasihu. Ta sa ki dinga ma 'ya'yanki addu'a, ki sa suna mishi addu'a duk inda yake Allah ya bayyana shi. To sai ta ce min ita ma ta ce in kin ga ya dawo da tsakanin shi da Allah zai zauna, to ya nemi muku wurin da za ku zauna, ko kuma ya dawo ya ce ga gurin za ku zauna ke da shi ku koma, to a ɗaura muku aure. In ko ba haka ba ki fita shi. Na ce to am gwaggo haka ake yi, ko da yaushe addu'a nake yi, ni ban da kwata-kwata ban da sha'awan ma zaman aure da shi. A dai a matsayin uban 'ya'yana ya dawo, na ji daɗi da suka gan shi shekara 9 tun suna ƙanana. Ya zo ya sa kai ya tafi. Ina hanya ina kiran shi, yaran na jin muryan shi, kawai sai ya zo ba waya. Tun daga wannan tafiyan bai ƙara waya ba, ba mu ƙara jin shi ba, mu ƙara sanin inda yake ba. Ya zo 2012, sai 2025 ɗin nan sai yarinya sai ta ce min ta kira dangin ɓangaren babanta ta gaisa da su, aka ce mata ya zo Najeriya ya yi jinya har wata ɗaya. Ba wanda ya neme su, ba a gaya musu ba, kuma ba a kira ni an gaya mun ba. Sai na ce ta kwantar da hankalinta, ina ta ji labarin, ta tabbatar mun haka ne. Na ce to ki yi haƙuri. Allah ya san abin da ke faruwa kuma insha Allahu ko me kenan Allah zai bayyana shi. Fata na dai Allah ya haɗa ku kafin wani ya rasu cikin mu ko kuma shi. Ta ce amin mama. Abin sai ya dame ta, ya dami sauran yaran gaba ɗaya ne ta ba su haƙuri. Haka haƙura. Kwatsam kawai sai ran nan ta ƙara kira na ta ce an kira ta da wata namba, an gaya mata lalle lalle babansu yana Ghana bai da lafiya, kuma yana ce yana son a haɗa shi da uwar 'ya'yan shi ko kuma 'ya'yan shi. Sai ta ce min zan turo miki namban za ki gani. Da na ce to. Daman sun yi magana da 'yan uwan babanta tuntuni, sun ce ai ya zo ɗin kuma haka ɗin daga tashi tafiyan shi da ya ji sauƙi kawai bai sallama ba ya tafi. Ba wanda ya san lokacin da ya koma. Sai kuma aka ƙara kira na aka ce min ai baya da lafiya. Lalura ta kama shi sosai, yana can Ghana. To mu zo mu ɗauke shi. Mu zo mu ɗauke shi Ko kuma su sa shi a mota a kawo shi. Za su haɗa shi da wani cikin 'yan uwan shi. To haka aka kawo shi kuma muka same shi bai da lafiya. To ni yanzu abin da ya kawo ni shine yarana sun yi karatu. Babbar tana jami'a aji uku. Hidima na yara, tarbiyya da kulawa da su duk a kaina yake. Wataran sai in ji kamar in fita. Babban ma na jami'a, mai binta ma yana jami'a. Tana ABU Zaria. Tana aji uku yanzu. Mai binta ma yana jami'a Umaru Musa. Yana aji biyu da ya canja kwas sai ya koma aji ɗaya. Sai ƙaramin su ya gama secondary school sai na tura shi ta makaranta ta koyon addini. To abin da ke tafe da ni shine na yi iya bakin ƙoƙarina, Allah ya gani kuma ya shaida. Daidai gwargwado sun samu tarbiyya da taimakon Allah kuma sun samu karatu, amma nauyi ya mun yawa, na gaza. Ba ni da ƙarfin ci gaba da ɗaukan su har ga Allah. Al'umma Annabi su duba, ba da son raina na fito zan yi magana haka ba. Ba da saboda ba kowa zai fahimci halin da nake ciki ba. Shekara 22 sau ɗaya ya dawo gida. Ba kowa zai fahimci halin da nake ciki ba. Na gode.
To masu bibiyar mu, kun dai ji yadda labarin ya ɗauko tun daga kashi na ɗaya har na biyu, tun daga farko har ƙarshe. Yanzu wannan number da nake yawan sakawa ita ce number matan. Duk wanda yake so don Allah ya taimaka mata ko yake neman ƙarin bayani akan cikin damuwar da take, sai ya taimaka. Wannan abun shine muke ƙara addu'a Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.